Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. Wanda kamar yadda muka sani, ‘yan uwa sukan yawan tambaya ta idan WhatsApp number su ta WhatsApp ta daina yin WhatsApp, ya za a yi su gyara ta? Domin ni ma ko a yanzu haka an riga an yi min wannan abu. To amma insha Allah, in dai har ba permanent banning aka yi ba, domin banning ɗin kala biyu ne: akwai wanda ake ce ma temporary, akwai kuma permanent. Idan temporary ne, to shi ne za ka iya gyara, amma idan permanent ne, babu yadda ka iya, ba za ka iya gyara shi ba. Sakamakon maybe kana tura wani saƙo ne da yawa, ko kuma saƙon da su ba su yarda da shi ka tura ba, sai kake yawan tura shi, to wannan yakan iya jawo su hana number ka ta ci gaba da yin WhatsApp. To amma dan ganin yadda ake gyara wannan matsalar idan ta faru gare ka ko ga wani naka, ta yadda za ka iya gyara masa ko ka gyara ma kanka, ku biyo mu a cikin bidiyon. Abin da za ku fara yi shine, idan WhatsApp ɗin naka, za ka iya zuwa cikin ka goge shi, sannan sai ka je Play Store ka ɗauko wani application ɗin, ko kuma in babu shi a Play Store dai, duk wani WhatsApp ɗin da kake so za ka iya zuwa ka je ka lalubo shi ko ka amfani da shi. Yauwa, a nan zan shiga wannan WhatsApp ɗin domin da shi nake so in yi. Yanzu sai ka ɗauko number taka da aka yi banning ɗinta. Ga ta nan, yanzu zan yi pasting ɗinta kamar haka. Yanzu na riga na sa number ta. To yanzu sai ka danna next. A nan idan ta gama searching za ta nuno ma. To kun ga yanzu gashi nan ta riga ta rubuto mun "is banned from using WhatsApp". To dole abin da za ka fara yi idan ta nuna ma wannan shine, za ka je ka danna inda aka rubuta support. Bayan ka danna support, to afuwan dai, a nan gurin abin da za ka yi, za ka fara yin screenshot nashi haka. Yauwa, kamar yadda kuke gani, yanzu na riga na yi screenshot nashi. To daga nan sai ka danna next. Yauwa, to bayan ka danna next, ta rubuto ma an hana wannan number ta ci gaba da yin WhatsApp. To idan an yi temporary banning ɗinka ne, kamar yadda na faɗa a baya, za ka iya gyarawa, amma idan permanent ne ba za ka iya gyarawa ba. To a nan gurin za ka rubuta matsalar da suka yi, matsalar misali abin da ka yi suka kulle ma WhatsApp ɗinka. Maybe yanzu zan iya sa, misali yanzu zan iya sa "My WhatsApp has been banned, has been banned, has been banned because maybe I made a mistake or I made excessive message" ko maybe menene, misali because I made spam message, misali spam message. Yauwa, to a nan gurin kuma misali sai mu ɗauko screenshot ɗin da muka yi a nan kamar haka. Za ka iya zuwa ka ɗauko shi wanda muka yi yanzu, sai ka ƙarasa shi. Misali ga shi, wannan shine ko, to sai mu sa shi, sai ka danna next. Wannan rubutun za ka iya rubuta duk yadda ka ga dama, domin ina so in nuna muku ne a gurguje dalilin da ya sa. To a nan gurin sai ka danna nan gurin, wannan gurin green ɗin daga ƙasan nan. Bayan ka danna shi, za ta nuno ma email a nan, sai ka shiga cikin email ɗin. Alai Ibrahim. Yauwa, to daga nan sai ka share ƙasa, za ka ta tsara ma dukkanin message ɗin, gashi nan, gashi nan da screenshot ɗin naka da komai. To a nan gurin kawai direct sai ka danna shi. Musu. Ka tabbatar message ɗin ya riga ya tafi.